Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Alpha Din Marshal, kashi na 15 na marubuciya Mamuji. Jin jikinsa ya haɗu da na mutum, da sauri ya tashi zaune yana ɗan yaye bargon. Ya kai hannu kan side lamp ɗin ya kunna. Yana waiwaiwa idanunsa suka sauka a kan fararen cinyoyinta da suke bayyane. Towel ɗin jikinta ya zame saura kaɗan ya bar jikinta. Ya ɗauke idanuwansa yana maidawa kan fuskarta da ke fayau tana baccin wahala wanda take yi tana farkawa saboda tsananin wahala. Sakowa ya a gadon yana ɗan rintsa idanunsa cike da mamaki da takaici, ya ɗauki wayarsa ya kunna. Kai tsaye lambar Hanifa ya wa text cewa waye a ɗakinsa. Karanta message ɗin ta ya fi sau biyar tana maimaitawa cike da mamakin tambayar wai waye a ɗakin nasa bayan ya ga kowaye. Kai tsaye da takaicin tambayarsa ta rubuta masa, "Ita ɗin dai ce wadda ka gani, ko kana da wata matar ne bayan ita?" Kashe wayar dai ganin abin da ta rubuto yana sakin ɓoyayyen tsaki, ya shafa sumar kansa saboda baya iya kwanciya da wani a gado ɗaya, bai ma san ta yaya zai kwanta da ita a gadon ba. Hawa ya gadon ya kwanta gefe ɗaya tare da rufe ta saboda jikinta da ke bayyane, ga towel ɗin saman ƙirjin ma ya kusa zamewa. Yana rufe ta ya kashe wutar ɗakin ya kwanta yana rufe ido. Dan dai shi ba zai iya kwanciya a sofa ba ya bar mata gadon. Cikin bacci ya ji mutum cikin jikinsa gaba ɗaya tana fidda wani irin numfashi mai zafi da ɗuminsa yake sauka cikin wuyansa. Yana sa shi jin wani iri, ya buɗe idanuwansa. A hankali ya zuba wa fuskarta da ke kwance wuyansa tana nishi. Ya ɗaga hannunsa a hankali ya kai jikinta zai janye ta. Hannuwan ya sauka kan shafaffen cikinta da ke mata ciwo zuwa mararta, take ta saki wani irin numfashi da ajiyar zuciya wacce ta sa shi janye hannun yana rufe ido saboda ɗumin numfashinta yana masa wani iri. Juyowa ya kuma kallonta da idanuwansa da bacci ya gama sakinsu, ya fara karantar yanayinta a hankali, sai ya lura da kamar tana da matsala ne, don kuwa ko a yanda ya santa sama-sama ya san ba za ta shiga jikinsa a hayyacinta ba. Ƙaramin numfashi da ya saki yana waiwayawa ya duba agogo ya ga daren ya raba sosai, babu ta yanda zai iya kiran Hanifa yanzu. Ya lumshe idanuwansa yana kuma kallonta kafin kai tsaye ya saka hannuwansa biyu ya juyo da ita daidai yana kallon fuskarta da ke ɗan tsatsafo da zufa duk da sanyin esin da yake kama ɗakin. Bai san ya zai yi ba tunda ba saba irin wannan abubuwan yayi ba, aiki ne kawai sa Hanifa suka haɗo shi da shi kawo masa ita ɗakinsa baki ɗaya. Shafa fuskarta ya yi tare da buɗe bakinsa a hankali cikin natsuwa a karo na farko da ya kira sunanta. Bata motsa ba saboda wani irin rawa da jikinta ke yi, zufa na keto mata. Ganin irin zufar ya sa ya yaye musu bargon gabaki ɗaya yana sauke idanuwansa a kan jikinta da ke bayyane, ya kai hannu yana janyo ta jikinsa yana sake kiran sunanta. Wannan karan da ɗan sauti, sai dai har lokacin babu wani alamar ta san waye ma yake tare da ita bare kuma kiran shi. Da ya ga bai san me yake faruwa ba kuma ga dai zafi tana ji tunda tana zufa, shi kuma ba zai iya kallon ta a haka ba, ba kaya jikinta sai towel wanda shi da babu duk ɗaya. Sai kawai ya kwanta ya rufe jikinta da nashi ta hanyar sanya ta cikin jikinsa, a hankali ya ji ɗumin jikinta na shigewa jikinsa. Ƙamshinta ne ya fi komai takura masa saboda ƙamshi ne da ya riga ya gama kame jikinta. Tun yana ɗan rufe ido yana buɗewa yana jin wani irin rashin sukuni, hakan kuma baccin dole mai ɗauke da ciwon kai mai ƙarfi ya ɗauke shi, don kuwa a rayuwarsa kaf Baya iya tuna ranar da ya yi baccin takura irin wannan mai cike da rashin sukuni na komai ma. Ƙarfe 7:40 ta buɗe idanuwanta da suka yi mata mugun nauyi da kanta ma da yake sara mata sosai, ta lumshe idanuwanta da suka ɗan kumbura ta sake buɗewa. Tare da juyawa gefen gado don lalubo wayarta ta ga ƙarfe nawa. Gabaki ɗaya ba ta da ƙarfin jiki, da ƙyar ta ɗaga hannunta tana lalubowa. Ko ina ta ji ba ta ji wayar ba, sai ta sauke numfashi mara ƙarfi tana tashi zaune. A hankali ta zauna da kyau tsakiyar gadon tana buɗe idanuwanta da kyau suka sauka a kan mutum zaune kan sofa yana aiki da laptop a gabansa. Jikinsa sanye da kayan motsa jiki da ya dawo yanzu da ke ɗaukan ido, jikin nashi da kusan a bayyane saboda rigar jikinsa ba ta da hannu, haka ma wandon jikinsa tirikwata ne, sai slippers na Gucci masu taushi a ƙafarsa. Gabaki ɗaya hankalinsa na kan abin da yake yi duk da ya ji tashin nata, amma bai ɗago ba, abin da ke gabansa kawai yake yi. Wani irin mummunan faɗuwan gaba da firgici ne ya shige ta lokaci ɗaya, ta sake kallonsa da idanuwanta da ke neman sauyawa da shakkar shi ɗin ne ko kuwa. A firgice cikin tsananin tashin hankali ta kalli jikinta da babu komai sai towel ɗin ma babu yana cikin gadon. Mummunar faɗuwa gabanta ya ta shiga wani irin tashin hankali da baƙin ciki da yake neman danne numfashinta. Jikinta ya ɗauki rawa, ta janyo rigar baccinta da ke kan kujerar miro. Hannuwanta duka rawa suke yi, ta saki rigar tare da lalubo towel ɗin ta ɗaura ta sauko gadon. Ko cikakken ƙarfin jiki ba ta da shi, ta ƙaraso gabansa murya a shaƙe da tsananin baƙin ciki da tashin hankali ta ce, "Menene ya faru a nan? Menene kake yi a nan? Yaushe ka shigo? Ta yaya kai ka shigo nan?" Ta ƙarasa da fushi mai tsanani a cikin muryarta saboda dukkanin inda tsoron tashin hankali yake ta shiga. So take ta ji ne ya faru. Fatanta komai bai faru tsakaninsu, don kuwa babu abin da take iya tunawa saboda drink ɗin bayan ƙarfi da ya yi mata. Da ya ba ta reaction har fitar da ita hayyacinta, ba za ta iya tuna komai ba. Ɗagowa ya karo na farko ya zuba mata idanuwansa, fuskarsa a murtuke. A matuƙar haɗe ya ƙara mata kallo, sai ya ga ba zai iya tsayawa mace. Ba zai iya tsaya magana ba saboda ya fara mata kallon ba ta hayyacinta. Ciwon kai za ta saka mashi kamar yadda ta saka wa kanta. Ganin kallon rainin da ya mata ya ɗauke kansa, bai da niyyar tanka mata, hakan ya sa cinna mata hauka. Rai a ɓace ta ɗauke laptop ɗin da yake aikin ta dire a gefe. Tana kallonsa da idanuwanta da suka yi jajir, kai tsaye ta ce, "Ban yi kama da mahaukaciya ba ina ga. Zan buɗe maka zance a kan maganar aure da yake tsakaninmu wanda har yanzu ban amince da shi ba. Maganar miji da mata a tsakaninmu baka da wannan right ɗin a kaina saboda bana maka kallon miji. Idan akwai abin da yake tsakaninmu shine kai ƙanin Hanifa ne. Baka da ido ko wani izini da zai baka damar kusanci da ni. Ka tashi ka fita daga ɗakin nan yanzu," ta faɗa tana nuna masa ƙofa. Idanuwanta na cikowa da hawaye saboda kukan da take son fashewa da shi da tsoron ko wani abin ya faru. Bai ɗago ya kalle ta ba, ya miƙe tsaye tare da damƙar hannunta ya nufi ƙofa da ita tana fusgewa tana ƙwacewa. Ya tsaya jikin ƙofa da ita ya kalle ta da fararen idanuwansa da ke bayyanar da ɓacin rai ƙarara a cikinsu, ya saki hannunta ya buɗe baki ya ce, "Ba abin da ya faru a nan kuma babu abin da zai faru ɗin ko ba yanzu ba, saboda babu abin da ke jikinki da zai sa wani abin ya faru. Idan ma akwai a jikin naki to ya min kaɗan. So ki daina tunanin wani abin ya faru saboda bana sha'awar macen da bata iya bambance tsakanin namiji da muna maza ba. Don kuwa idan har wani abin zai faru bakinki ba zai yi tambaya ba, jikinki za ki tabbatar. Maganar karɓar aure da tashi da rashin karɓarsa ni ne zan sanar don a hannuna yake. Don haka ki daina shiga harkata kuma ki fita daga ɗakin nan yanzun nan. Ɓallewa hawayen idanuwanta suka yi, ta kasa ɗaga ko ƙafarta saboda tsananin ƙunci da baƙin ciki da ya rufe zuciyarta. Kukan da ke son suɓuce mata ya sa ta nufar toilet ta shiga tana rufe ƙofar da ƙarfi. Hawayenta suka ƙara ɓallewa suna gudu kan fuskarta. Me ya same ta ne?
Wace irin rayuwa ce wannan? A rayuwarta kila bata taɓa magana da fushi ba irin yau ɗin. Ta ya za a gane damuwarta da wannan auren? Ta ya za su gane ba ta so da ƙaunar wannan auren har cikin zuciyarta? Kuka sosai ta yi, idanuwanta da suke a ɗan kumbure suka ƙarasa kumburewar da ƙyar da jibin goshi. Ta tashi ta danne ta yi awwala tare ta fito sanye da kayan da ta shiga da su. Tana fitowa ta ɗauki kaya ta koma toilet ɗin ta sanyo ta fito ta tayar da sallah. A lokacin yana zaune yana aiki a laptop, babu alamar zai nuna da ya san da akwai wata halittar a ɗakin. Aiki kawai yake yi, amma gabaki ɗaya ransa har lokacin a ɓace yake, don kuwa bai taɓa saka ɓacin ran kowa ba a ransa, amma yau ta kunna shi ta yanda yake jin ko ganinta baya buƙatar yi. Tana idarwa ta miƙe ta tattara kayanta ta maida cikin akwatinta duka, ta janyo akwatin ta ɗauki wayarta da handbag ɗinta ta nufi ƙofa ta buɗe ta fice. Ɗakin Hanna ta nufa kai tsaye ta yi knocking tana jiran a buɗe, har lokacin idanuwanta ɗan kumbure suke. Jin shiru ya sa ta fito da wayarta ta kira Hanna ɗin. Hanna da ke bacci ta ji ringing wayarta na tashi, a hankali ta lalubo tare da buɗe ido tana duba ta ga sunan Naj. Ta saki wani tsakin takaicin Naj ɗin kafin ta ɗauka cikin bacci ta ce, "Yes Naj, menene? Kin tafi da room card ɗinki ne ko yana reception ko a hannun Hanifa?" Tashi zaune Hanna ta yi tana buɗe ido da kyau, don kuwa idan har Naj na neman mabuɗin ɗakinta, kenan Marshal ya iso. Kamar yadda ta sani ba za su iya zama a ɗaki ɗaya ba. Cikin farin cikinta da bata ɓoye ba ta ce, "Card yana wajena, amma ki ban minti 10 ko ma ki ban minti 6, gani nan zuwa na buɗe miki." Kashe wayar ta yi tana durowa a gadon ɗakin gidansu Safiya da suka kwana, ta ɗauki jakarta da kayanta a hannu tare da ɗaukan key ɗin motar Safiya ta fice da sauri-sauri gudu-gudu. Tana isa inda motar take ta faɗa tare da tadawa ta ja da ƙarfi ta fice. Ba ta son kiran Hanifa saboda ba ta son damunta tunda tana tare da Ismail. Shi ya sa ta takura kanta ta yi tsayuwar jiran Hanna bakin ƙofar ɗakin. Tana jin gabaki ɗaya ma gida take son komawa, amma saboda ba za ta iya barin Hanifar ba a yanzu da take buƙatar ta a kusa da ita, shi ne kawai zai sa ta tsaya. Amma da ba don haka ba babu abin da zai hana ta barin ƙasar a ranar gabaki ɗaya. Toshewar numfashi take ji a garin gabaki ɗaya. Da kayan barci, riga da wando, sai jaket da ta ɗoro a sama jikin Hanna, babu kunya ta iso lodge ɗin ta fakin tare da fitowa ta ƙarasa reception ta wuce da sauri da sauri. Tana ƙarasowa ta buɗe ɗakin tana cewa, "Sorry na barki kina jira, shiga. Shigo ki aje kayanki, za ki iya zama daga nan har mu bar Sweden, zan yi farin cikin zama tare da ki." Bata ce wa Hanna ɗin komai ba. Shiga kawai ta yi ta aje kayanta tare da nufar toilet ta shige, saboda ta san za ta yi matuƙar wahala zama da Hanna saboda bambancin halayensu da rashin jin juna da suke yi. Sam Hanna ba ta yi mata ba saboda yanayin rawar kanta da iya yi da ma komai ma. Ita gabaki ɗaya ma Hanna gaba ɗaya tana jin kanta ba sauƙi yake ba, amma har yanzu haka za ta zauna da ita. Wanka ta yi ta fito ta saka doguwar riga mara nauyi ta zauna kan sofa tana shan tea mai zafi. A hankali tana jin Hanna da ke cikin farin cikin shigewa toilet wanka. Tana gamawa ta yi gado ta kwanta ta rufe tana rufe idanu. Ƙarfe 2 za su je asibiti, don haka 2 saura ta tashi ta yi alwala ta yi sallah ta shirya cikin rigarta mai kyau. Sai mini skirt da ta ɗaura ta fito, daga ita sai wayarta hannunta. Daidai Hanifa na ƙarasowa ɗakin za ta yi knocking suka kalli juna, tana mamakin ganin ta ɗakin Hanna. Ta waiwaya ta kalli hanyar ƙofar ɗakin Marshal, ta sake dawo da kallonta kan Naj ɗin da ke tsaye ta ce, "Me kike yi a nan, Naj?" Kallonta Naj ta yi kai tsaye kafin da ɗan ɗauki tana cewa, "Nan na dawo." Kallon mamaki Hanifa ta bi ta da shi kafin ta kalla Hanna da ke shiryawa cikin adonta na ɗaukar hankali. Ta kama hannun Naj ɗin ta ja ta suka fita ɗaya zuwa motocin da za su fita da su.
Ta sake ta suna fuskantar juna cikin fara gajiya da halin Naj ɗin ta ce, "Naj, ban so shiga cikin zancen ku ba saboda ku duka biyun ina son ku, ina ƙaunar ku. Ba na son ɗayan ku ya shiga takura ko damuwa. Shi yasa nake dakatar da kaina ga faɗa miki gaskiya duba da yadda aka yi miki ba daidai ba ta hanyar ɗaura miki aure da wanda kike ganin kin girma. Amma na ga kina son yi wa kanki illa. Don kuwa shekarunki sun tashi sun bi iska daga lokacin da aka shafa fatiyar aurenki da Marshal, don kuwa yanzu shine mai ikonki. Duk ba wannan ba, me yasa za ki ringa ba Hanna damar da za ta ringa ƙara samun kusanci da mijinki bayan kin san za ta iya jan ra'ayinsa, tunda ita mace ce kuma ita ma din kyakkyawa ce? Kina ganin jin kan nan naki ba zai dame ki ba a gaba idan baki dakata da wannan shirman ba? Ko ni da Ajo ba za mu iya taimaka miki ba a wajen wanda kike rainawa saboda namiji ne shi. Wani lokacin kai ne za ka sauke kai ka bi shi, amma ba za ki gane hakan yanzu ba saboda ba ki gama sanin meye aure ba, ko kuma na ce kin sani zuciya ta na ki fahimta." Da yanayi na rashin me za ta ce ta kalla Hanifan idanuwanta a kanta da damuwar mene abin tattaunawa a nan, ta buɗe baki za ta yi magana idanuwanta suka sauka kan shi yana tahowa sanye cikin jeans da farar long sleeve, sai sunglass da yake fuskar shi da ɗaya da ya gama fito da fuskar da ke wani irin ɗaukan hankali. Hanna ce ta tare shi tana sanye da jeans da kuma shirt mai kamshi, sai kamshi ne take fitarwa. Suna tafe tana masa firar outing ɗinta da ƙawayenta, gabaki ɗaya ta cika masa kunne amma bai yi yunƙurin dakatar da ita ba. Ɗauke idonta ta yi a kansu tana fasa maganar da za ta yi, ta ɗauke kai. Waiwayawa Hanifa ta yi ta gansu, ta juyo ta kalli Naj ɗin da ta ɗauke kai cikin kawar da zancen da suka fara ta ce, "Mu je, wanda ake kira sun fito, wanda ake jira sun fito." Ismail ya faɗa. Ismail sun haɗu a asibitin kawai ya nufi motar da ya sa aka kawo masa ya karɓa ki ya shiga. Hanna ta shige gaba ya tayar suka bar wajen ba tare da kallon inda suke yayi ba. Har Hanifan bai nuna ya san da su ɗin ba ya wucewarsa. A motar Ismail su suka wuce motar shiru, babu wanda yake magana saboda kowa da abin da yake ransa, musamman ita da take ƙara jin duk gurin ya fita a kanta gaba ɗaya. Hanifa duk yadda take jin damuwarsu, tata damuwar ta fi damunta saboda tana cikin hali na tsananin damuwa ne. Don kuwa wannan karan idan aka yi mata da shan bai yi ba shi kenan, ta san ba ta da rabon zamtowa uwa da kanta. Ko da suka isa asibiti, Dr. Sa'id na can already dama, haka shine tarbe su suka wuce zuwa ganin Dr. Kenneth ɗin wanda yake sama, wanda yake hawa na biyar. A reception ta zauna jiransu saboda Hanifan ce kawai za ta shiga sai Dr. Sa'id. Ismail yana ƙofar ofis ɗin yana jira. Kusan awanni 4 suka shafe kafin suka fito suka sauko daidai isowar Marshal da ke waya cikin nutsuwa har lokacin Hanna na gefensa kamar wasu sabbin aure. Ɗauke kanta ta daga kansu tana kallon Hanifa cikin kulawa ta riƙo hannunta tana cewa, "Are you okay, sweetie?" Kallonta Hanifa ta yi da idanuwanta da suka yi jajir, sai kawai ta kasa magana ta rungume ta tana sauke ajiyar zuciya saboda ba ta son yin kuka, tana neman ƙwarin gwiwa ne. Kama hannunta Ismail yana shafa kanta cike da kulawa da bayyanar da tsananin santa da yake cikin zuciyarsa ya ce, "Hanifa, insha Allah komai zai daidaita. Za ki ɗauki cikin lafiya ki haihu lafiya, duk ga mu nan muna tare da ke, ni ma ina nan, Marshal yana nan, Naj tana nan, Dr. Said yana nan. Insha Allah za ki samu abin da kike so." A hankali ta gyaɗa kai tana cewa, "Thank you, Zauj." Murmushi ya yi yana cewa, "Mu je to, kina buƙatar hutawa."
Kallon Marshal yana cewa gobe za a fara processing ɗin aikin. Lodge suka koma. Tun a hanya Naj ɗin ke ɗan sake kwantarwa da Hanifan hankali. Ko da suka isa ɗaki ta wuce ta faɗa kan gado tana sauke nan nauyin numfashi. Kanta na ɗan sarawa, sai daga baya ta samu ta lallaɓa. Ta samu ta lallaɓa ta yi sallar la'asar, bata wani jima ba aka yi magariba, sai a lokacin ta sa aka kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi iya cikinta ta tashi. Ta tashi ta yi sallar isha'i. Ta yi wanka ta yi shirin bacci ta kwanta, har lokacin Hanna ba ta dawo ba. Washegari ma kusan a asibiti suka wuni, sai dare suka dawo, banda Hanifar wadda aka yi admitting saboda aikin. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah.